Tarani ma'a zuwari abghi wisaluhu famalli bi waslin lastu abghi bihi badal. Shehu Ibrahim yake cewa idan na zo raudan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tarani ma'a zuwari, kana gani na tare da maziyarta. Tarani ma'a zuwari abgi wisaluhu, ni dai babban muradi na, abinda nake guri, saduwa da manzan Allah. Don Allah, famalli bi waslin, duk wanda zai yi min lamuni, duk wanda zai yi min wata hanya ta saduwa, in dai ba manzan Allah bane, famalli bi waslin lastu abgi bihil badal, in dai ba manzan Allah bane, to ban buƙatar canjin wannan al'amari. In dai ba annabi bane, in dai ba da manzan Allah zai sada ni, ban buƙata, don ban buƙatar wani canji in ba manzan Allah ba. Tarani ma'azzuwa abgi wisalahu famalli bi waslin, don Allah wa zai min lamuni, wa zai min lamuni in wa ba manzan Allah bane? Ni kawai ai min da manar saduwa da manzan Allah, lasta abgi bihi badal, ban buradin canji ban da wannan. Tarani ma'al illati, kana gani na tare da rashin lafilfiyi na ma, tare da illoli na, rashin lafilfiyi na, yaqbalu ahmadun wisali, manzan Allah yana karɓar saduwa ta. Arani sai ka ganni bil kaba'ir munfasil, ai munfasilin, ina mai rabuwa bil kaba'ir da manya manyan zunuban da ke tare da ni. Ara anna ausaka zunubi bi baharihi iza qusida al mahmud yumha wa yangasil. Ina jama'a masu zunubi, ina jama'a masu laifi, ga inda fa ake wanke duk wasu zunubai, ga inda ake shafe, inda ake duk dattinka idan ka je zaka wanku. Shehu Ibrahim akwai inda yake faɗin ma cewa zan tafo da zunubai niki niki, amma idan na tafo gaban manzon Allah, wallahi ban fitowa da wani kokonto, saboda na san cewa na zo inda na yi wanka ne, na zamo kamar yau mahaifiyata ta haife ni. Ara anna ausaka zunubi, domin ina ganin duk daudar zunubai da bari idan aka doshi gurbin manzan Allah, iza qusidil mahmudu yumha, ana shafe wannan daudan ne, wayan gasil, ana wanke ta. Fasirtu dahuran, sai in zamo tsarkakakke. Fasirtu dahuran hala kauni madihan kadiman lahu, halin kasancewa ta ina mai yaban manzan Allah, hadimi ga manzan Allah, muhibban, ina masoyi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa zauran, sa'annan ina mai ziyara ga manzan Allah. To in na samu haka, mallazi yamna ulwasal, don Allah wa zai hana ni saduwa da Annabi Muhammadu? Kai, Ubangiji Allah ya saka ma Shehu Ibrahim, ya saka ma, ya ƙara saka maka. Wallahi shi yake nuna muna manzan Allah, yake nuna muna kuma yadda ake ziyartar manzan Allah. Sa'annan yadda yake nuna muna in fa mun je gidan manzan Allah, in mun je raudan manzan Allah fa, mu sa a rayuwar mu cewa an riga an ƙara komai. Mu sa a ran mu cewa an riga an ƙara komai. Mun yi to ba mu da zunubi, mun samu komai, saboda mun samu inda ake wanke komai. Fasirtu dahuran madihan kadiman lahu muhibban wa zawran mallazi yamna urwasan. Yace alaihi salatu llahi. Ibrahim ya san an riga an ƙara komai. Alaihi salatu llahi summa salamu, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A ɗa'i ya Rasulallah, lokacin da na zo na roƙa kuma na san an bani, to wannan kyaututtuka da za a bani a ɗa'i, to li ashabi, su tabbata ga sahabbaina, kaza rubqati shamil, haka nan su tattaro, a tattaro su, su tabbata ga ma'ana waɗanda suke muke tare da su, ai rufa ƙa'i, abokanan tafiya na. Shehu Ibrahim kenan, ba iya rowa ba. In an roƙa sai an roƙa wa musulmai. Fa haji wa hajal muslimina ahaltuhu alaika. Bukatuna da bukatan musulmai ba irin ka bane. Kai in ka je yanzu, ka je rauda maza ko ka je kaza, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kaza, Allah iyalaina, Allah kaza na. Yau ga wanda kake ki nan, gashi can shi yana roƙa maka. In ma ka sani, in baka sani ba, yau gashi can yana roƙa maka, ka sani baka sani ba. Fa haji wa hajal muslimina, ba wai yan ɗariƙa kawai ya kawo, musulmai. In dai kai musulmi ne, to ya Rasulallahi, buƙata ta da buƙatan musulmai ga baki ɗaya ga ta nan, na saukar da ita gare ka, a biya ta. So saboda haka Kaga in kana da adalci, dole kama ka so Maulan mu Shehu Ibrahim. Muna son Shehu Ibrahim wallahi saboda koyinsa ga manzan Allah. Mun tsaya mun duba, mun bincika, ba mu ga mai bin manzan Allah sau da kafa ba in ka cire sabon manzan Allah irin Maulan mu Shehu Ibrahim. Aiki tsantsan tsagwaransa, zahirinsa, wallahi ba mu ga mai yin shi ba irin Maulan mu Shehu Ibrahim. Don haka dole mu bi Maulan mu Shehu Ibrahim sau da kafa. Kuma an ce masa kai masoyi, an ce ma kai masoyinsa ne, ka bi irin abin da ya bi. Maulan mu Shehu Ibrahim kaza ne, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, manzo Allah yayi kaza, sai ka dawo ka bi ka gani kake gani. Wallahi zaka ga Shehu Ibrahim ba abin da ya kyauta ce, yawan sallah ne, yawan azumi ne, yawan karatun Qur'ani ne, ba abin da Maulan mu Shehu Ibrahim ya baro. Ba shi kadai ba, har ƴaƴansa sun gado sa, sun gado Maulan mu Shehu Ibrahim. Wallahi ka je ka gani, mun ga wannan da idanunmu a Senegal. Maulana, na je Senegal, na ga irin ɗabi'un 'ya'yan Shehu Ibrahim. Wallahi kai ka gane yadda Shehu Ibrahim ya tarbiyance su ne. Ba a nuna bambanci, babu kaza, babu kaza. Sa'annan ga yawan bin manzan Allah sau da ƙafa, ga kyauta, kyauta halin manzan Allah ne, su ma sun ɗauka, babu bambanci. Kamar yadda ka ji Shehu Ibrahim yana cewa wa menene wata alama halfil farqi ahana alaihimu madad dahri minni wal ba'idu kama dana. Shin wai ka sani a cikin halittar Allah, ko ka san wanda ya fi ni tausan halittar Allah? Ka bincika, ka taba gani madad dahri, tsawon zamani, kaga wanda yake son halittar manzan Allah irina? Wallahi ni halittar manzan Allah a wajena, wal ba'idu, na nesa kama da na kamar na kusa yake a wajena. Ban bambance kawai wannan dan wane ne ko dan kaza ne. Kai tun da dai masoyin manzan Allah kake, musulmi ne masoyin manzan Allah, ɗana kake, wal ba'idu kama da na. A baya yana cewa wal ummatu qasdi fihi mu an asuqahum ila hadaratul barri rahim ilahina. Babba ni wannan al'ummar ta manzan Allah, babban maksadi na, babban muradi na, kawai in tura su zuwa hadarar Ubangiji, in tura su hadarar Ubangiji. Ko da yaushe a dinga nuna musu, kai yara, mutane manya, maza, mata, ku zo, ku zo a yi tserayya cikin manzan Allah. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, anan ake tserayya. Saboda haka ku zo, ku zo, ku zo a yi tafiya, a yi tserayya a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A zo a yi tserayya don a cimma manufa. A zo a kama manzan Allah. Ayan nasa kallal hazla waqfu Muhammadin wa illa tarawni dahra jadda bara'i. Ya ku mutane, ku saki wasa, ku zo ku kama Annabi Muhammadu. Wallahi in ba manzan Allah naga kun kama ba, za ku ganni tsawon zamani ina mai jaddada bara'ata da ku. To ashe ku kaga nan, wallahi ko da wasa, ko da wasa ila ta jaka ka yanki Shehu Ibrahim, wallahi da Allah kake yi, kuma wallahi sai Allah ya maka hukunci. Saboda shi ala kulli halin yana karewa ne a cikin manzan Allah, kuma ba iya shi kadai yake kasa sai kansa ba, yana neman halin bayin Allah masu kama a tafi, a tafi cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manya da ƙanana, ko da yaushe hore su ake yi, hore su ake cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi ne yanzu Maulana, ga sunan zaka gani matasa da alhamdulillah mun gani yanzu yara ƙanana, ka gani wanda ma kana tunanin bai iya ma gaba ɗaya wanda zaka ce ya mallaki hankalin kansa ba, amma wallahi kaga in dai cikin manzan Allah ne ba a tsere shi. Alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka da ka samu baraban mu bane. Wallahi ka ganka cikin masoyan Shehu Ibrahim, wallahi ba yin ka bane, sai da Allah ya zaɓe ka, sai da Allah ya zaɓe ka ne ya so. Allah ya yadda ya zaɓe ka, ya so sai a saka ka cikin zirin. Na fa'anniyal ashrar taha wa saqa li rijali tuqa wal rushd wal ilmi wal fawzi. Bayina bane, Shehu Ibrahim yana cewa manzan Allah na fa'anniyal ashrar taha. Ku ji mana, taha shi zaka fara ɗaukowa, shine object ɗin mu. Taha manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na fa'anniyal ashrara, duk wani ashirarin mutum manzan Allah ya kore shi daga wajena, ba za ma ka gan shi ba, ba za ka gan shi ba. Wasaƙali rijalu tuqa, sai ya gargaɗo mini, ya kawo mini mazajen tsoron Allah. Rijalu tuqa wal rushidi, ma'abota shari'a, wal ilmi, ma'abota ilimi, wal fauzi, ma'abota rabo ranar tashin alkiyama, ma'abota rabo.
Da ka ga mutum yana son Shehu Ibrahim, kawai mai rabo ne ma ranar tashin alkiyama. Wallahi mai rabo ne, mai rabo ne ranar tashin alkiyama. Don in bai da rabon, ba za ka gan shi ba ma a janabin Shehu Ibrahim, ba za ka gan shi ba. Laqad faza ahbabi janawgar sahubihim mataqila barhamal kadimu munaqizu wa qad qala mamduhi wa inni mufawwidun umuri ila barhama fa huwa almunaffizu. Shehu Ibrahim yana cewa masoya na fa sun rabauta, Maulana. Laqad faza ahbabi, wallahi masoya na sun rabauta. Wannan fauzin nan aljanna ne, sun rabauta. Yaushe to kake faɗin wannan, Shehu Ibrahim? Mata janau garsa hubbihim, ranar da za su girbi da shan soyayyarsu. Janau garsa hubbihim, yaushe ne to? Matakila barhamar kadimu muna kizu, ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce wannan hadimin nawa yau shine mai tsamarwa. Domin ya san halitta za su yi su ce dan me yasa zaka faɗi haka bayan menene, yawma yafirul mar'u min aki wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani kullu imrin minhu yawma idhin shani yughni. Ha? Shehu Ibrahim ya ce to ai na riga na gama. Wa karkala mamduhi, wa nake wa yabo? Wanda nake wa yabo Annabi Muhammadu, shi ya faɗa min. Wa karkala mamduhi, yace ranan nan wa inni mufawwidu umuri, zan fawwalar da al'amari na ga ila barhama, ga Ibrahim fawul munat, ranan shi zai zartar da al'umura. An gaya ma irin ka ne? Manzon Allah sarki ne. Wanda ba su san kadarin Annabi Muhammadu bane wai har suke faɗin wai ranar wannan, wai ranar ce kowa yana cikin kaza. Wa ya gaya maka? A cikin irin wannan ɗinka na mahajubanci shine kake tunanin kowa zai zamo irin ka ne? Wani ma ina jin sa yana bayani a cikin rashin ladabi, wai ranar kaza kowa yayi tsit, kowa yayi kaza. Wa ya gaya maka? Yawma la yukhzillahu nabiyya wallazina amanu ma'ahu. Rana ce ba ranar kunyatar da manzon Allah ba da waɗanda suka yi imani da shi. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar kiyama sarki ne, tambura za a dinga masa. Wallahi masoyansa za su wataya. Maulana, muna cikin inuwa wallahi, muna cikin inuwa wallahi, muna shan inuwa, muna ganin masoyinmu yana tashi yana kamshi. Wallahi mu haɗu zuwa aljanna. Kai in ka ga ba za ka to kai kana ci, amma wallahi muna bayan manzon Allah har zuwa cikin aljanna Firdaus. Wallahi ba za mu rabu da shi ba har cikin aljanna Firdaus. So saboda haka Allah ya ƙara mana koyi da Maulan mu Shehu Ibrahim. Allah ya ƙara mana koyi da Maulan mu Shehu Ibrahim. Allah ya sa mu bi shi sau da kafa. Allah ya nuna muna mun zauna inuwa ɗaya da Maulan mu Shehu Ibrahim. Allah ya ƙara mana cikar koyi da shi. Allah ya ƙara mana zurfi a cikin soyayyarsa. Allah ya ƙara mana mun yi tamassuki da Shehu Ibrahim. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum an kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.